Mai ƙarfi, hujja mai yin bayani, hujja wacce take a fili, wanda duk wanda ya ganta ya san cewa babu shakka ɗan adam bai isa ya wannan ba, Allah ne ya yarda a yi wannan. An ba su. Na.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Kama an tambaya ne, ya Ubangiji, waɗannan manyan bayi naka Annabi Musa da Harunu, gurin wa ka aike su ne? Sallah ila fir'auna, mun aike su ne zuwa wurin Fir'auna wa mala'ihi, da jama'ar shi, wato da mala'un shi, mashawartan shi, manyan mutane nashi, wato 'yan majalisar zartarwa nashi. Shi Fir'aun wato ba shi ne ainihin sunan wannan dan ƙareren kafiri ba. Wato duk wanda ya sarautar Misira a wancan lokaci ana kiran shi Fir'auna. Kan misali yanzu wanda ya sarauta a ƙasar Adamawa akan kira shi Lamido. Idan mutum ya yi sarauta a daular Borno kira shi Shehu. Idan a ƙasar Nufawa ne, masarautar Bidda, akan ce mai Etsu. To su kuma a wancan lokaci duk wanda ya zama na sarki a masarautar Misira sai a ce mai Fir'aun. Amma ainihin sunan wannan Fir'auna wanda aka aiki Annabi Musa da Haruna wurin shi, sunan shi shine Arrayyan ibn Walid. Fastakbaru wa kanu qauman aliin. Fastakbaru, bayan duk an zo an musu wannan bayani, an nuna musu waɗannan mu'ujizozi, sun tabbatar cewa wannan abu daga Allah ne, amma maimakon su imani ba su yi ba, fastakbaru, sai suka yi girman kai. Wa kanu, sun kasance ƙauman, wasu mutane ne, aliyin, masu tsananin girman kai. Wannan fassara kenan. Ko kuma Fir'auna da jama'arsa, kanu, sun kasance ƙauman, wasu mutane ne, aliyin, maɗaukaka game da sha'anin duniya. Wajen yawa suna da yawa, sun fi ƙabilar Bani Isra'ila ta Annabi Musa yawa. Wajen tattalin arziki suna da ɗaukaka, sun fi ƙabilar Annabi Musa ta Bani Isra'ila a arziki na sha'anin duniya ɗin. Sannan kuma wajen mulki ma sun ɗaukaka, mulki a hannunsu yake a wannan lokaci. Wa kanu qauman alin, sun kasance mutane ne maɗaukaka ko kuma mutane ne masu girman kai, kamar yadda aka yi bayani a baya. Na'am.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Faƙalu, sai suka ce, anu'minu li basharaini mithlina? Yanzu ma yi imani da mutane guda biyu, ‘yan adam guda biyu, mithlina, wanda irinmu ne su, ai mutane ne irinmu. Harunu da Musa nan da suka zo suka ce Allah ne ya aiko su, ya za mu yi imani da su? Domin ai mutane ne irinmu. Wa qaumu lana abidun, kuma alhalin ga mutanen su ma ai abiduna lana, masu hidima ne a gare mu, bayinmu ne. Saboda a lokacin mulkin Fir'auna, shi ƙabilar ƙabila ya fito ne daga ƙabilar Ƙibɗawa. Annabi Musa da Harunu kuma sun fito daga ƙabilar Bani Isra'ila. To sai zamana mulki yana hannun Fir'auna, shi Baƙibɗi ne. Sai zamana duk wani aiki na wahala, duk wani aiki na wulaƙanci, ƙabilar Annabi Musa ce za a sa ta yi. Su ne masu kwashe masai, su ne masu aiki a gona, gonakin dabino, su ne masu fasa dutse, duk wani aiki dai na wahala. To shine nan Fir'auna yake cewa ya za mu imani da wannan wawu da aka ce wa qaumu malana abiduna? Ana kiranta wawul hali, wato haliya ce, abinda zai zo bayanta yana nuna hali ne. Wato ya za mu bauta musu, ga su su ‘yan adam ne irinmu, mutane ne irinmu su biyun, sannan kuma mutanen su ma bayanmu ne, su suke mana duk aikin wahala. Sannan sai a zaɓo su su biyu su zo su ce mana su manzanni ne, ya za mu yadda da su? Ya za mu imani da su? Mu ba za mu imani da su ba. Nan kaga sun ƙara maimaita ko kuma sun faɗi irin abin da kafiran da aka yi kafin su suka gaya wa manzanninsu na magana ta wulaƙanci ga manzanni, cewa ai mutane ne irin, ai mutane ne kamar kowa, mutane ne kamar kowa.
Wanda za ka ga su nan da suka gaya wa Annabi Musa da Haruna cewa mutane ne kamar mu, ba su imani da su ba dama, ba sa ganin girmansu, dama ba a sa ran su gama girmansu tunda ba su yarda da su ba. Addini suke yi ba wanda aka turo Annabi Musa da Harunu da shi suke yi ba. To amma babban abin mamaki shine a ce mutumin da yake musulunci amma ba shi da wanda ya rena sai Annabi Muhammadu. Ko sarkin garinsu yana girmama shi, yana girmama gwamnan garinsu, yana girmama shugaban ƙaramar hukumarsu, yana girmama kansilansu. In ya ga kansilansu zai ce mai honorable, in ya ga wani zai ce excellency. Amma annabi tsakanin shi da nan mutum ne kamar kowa. Auzu billahi. Ai annabi gaskiya ne, annabi mutum ne amma ba kamar kowa ba. Idan yanzu ka ce annabi Muhammadu mutum ne kamar kowa, shi ta wajen gani ido, yadda annabi yake ganin abin da ke faruwa a bayan shi haka abin da ke faruwa a gaban shi haka yake ganin abin da yake faruwa a bayan shi ba tare da ya waiwaya ba. Kai haka kake? Yadda annabi ke gani a haske haka yake gani a duhu, bai buƙatar fitila. Kai haka kake? Yadda yake ganin babban abu haka yake ganin ƙaramin abu, bai buƙatar in ƙaramin abu ne sai ya kawo shi kusa-kusa ya gani. Kai haka kake? Wannan wajen gani kenan. Bai buƙata haske ya ga abu, bai buƙatar ya waiwaya ya ga abu, bai buƙatar sai abu na da girma zai gan shi sosai. Yadda yake ganin ƙarami haka yake ganin babba. Yanzu mai irin wannan ka ce mai mutum ne kamar kowa, ko a wajen wannan kawai, wajen gani kawai. In wajen ji ne, annabi yana nan ƙasa yake cewa yana jin motsin da sama ke yi, ƙarar da sama ke yi yana ji. Ya ce ya kuma zama wajibi ta ƙara saboda babu wani wuri a cikin sama, wato sammai kenan, wanda za a iya samun wani wuri wanda ya kai taƙa guda face akwai mala'ika, in ma yana tsaye ko kuma yana sujada ko yana ruku. So da haka ya zama wajibi sama ta ƙara. Tun daga nan yake jin ƙarar sama, motsin da sama take yi saboda mala'iku na kanta. Kai haka kake? Yanzu ko laspika aka ware a jaji kana nan tun huɗa za ka ji ne? To ka ji ba fa, daga nan ƙasa kawai zuwa sama ta ɗaya tafiyar shekara 500, sannan faɗinta tafiyar shekara 500, sannan daga nan an ƙure daga ƙarshen sama ta ɗaya zuwa kuma farkon sama ta biyu tafiyar shekara 500, haka haka 500 500. Muƙaddara ma ce a tafiyar shekara 3,500 ne zuwa sama ta zuwa ƙarshen sama ta bakwai misali, a bashi a haka. To annabi ya yi motsi, ba wai magana aka yi beji, a'a, kaman ka taka katifa da leda, motsin da leda za ta riƙa yi ɗin nan a ce ka ji, to irin shi ne annabi yake ji na ƙarar da sama take saboda taka ta da mala'iku suke yi. Amma ka ce ai annabi mutum ne kamar kowa. Annabi miyan shi fa, da yau za a samu miyan annabi a duniya, to da kamfanin nika masu wa jarirai abinci da sun rufe domin babu wanda zai siya. Da kamfanin nika masu yin alim domin a gyara ruwa ya daɗi ya rabu da zartsi da sun rufe ba mai siya. Sau da me? Domin shi annabi in ya tofa wa rijiya miyan shi ma komai zartsinta sai ta zama na duk garin ba mai daɗinta. Kai yanzu haka kake, in ka tofa wa wani miyanka ba sai 'yan sanda sun ba ku ba, amma ga wannan mutum ne kamar kowa. Annabi da ya in mata na shayarwa za su yi azumi, yakan ce ku kawo mun 'ya'yanku kuke shayarwa, sai wannan ta kawo ɗanta, sai annabi ya ɗan ɗiga mai miyan shi nan da ya fi albarka albarka, Yaron ba zai ƙara neman nono ba har sai rana ta fi, mamar shi ta aje azumi. Wato miyan shi abincin jirajirai ne. Kai yanzu wa zai yadda ka tofa ɗan shi miyau? Amma ka ce annabi wai mutum ne kamar kowa. Annabi? Annabi? Annabin da ka jibi daraja ta sahabbai, amma in yayi kaki ya tofa bai faɗuwa ƙasa, sahabbai ne ke wawan majin shi suna shafawa a jikinsu. Ka jibi daraja irin ta sahabbai, amma haka suke, sai mai ƙarfi ne zai samu rabo daga majina annabi su shashafa. Amma yanzu ko mutane ne da suke kwana a gidanka kana rub da majina za su kauce, amma ka ce wai annabi mutum ne kamar kowa. Annabi, annabin da zai tafi ya biya buƙatar shi, mana bayan gida, sai zamana wani sahabi yana bin shi haka, annabi yana kwantar da ciyawa ya yi wajejen baki'a, zai je ya yi bayan gida. Sahabin yana ta bin shi can da annabi da ya ga annabi ya tsuguna sai ya ɗan laɓe haka, sai da annabi ya gama sai ya zo daidai wurin da ya ga ciyawa ta kwanta, yana tunanin zai ga abin da annabi ya yi, sai ya ga bai ga komai ba, ba lema, ba alamar ƙuda na bi. Amma sai ya ga duwatsu guda uku an katse wannan abu da ya fi albarka albarka da su a ajiye. Sai ya ɗauke su, ya ji wani ƙanshi da bai taɓa ji ba. Sai ya zama na duk ranar Juma'a idan zai tafi sallar Juma'a sai ya zuba su a aljihu, sai ya zama na duk almasjidin Nabawi ba mai ƙamshi irin nashi. Kai yanzu ka ce annabi mutum ne kamar kowa, kai yanzu in kai ka katse mutum ya sa akwai sallah ma? Ba sallah, ba sallah. Annabi. Sannan kuma wane ne ka samu ne wanda zai tsuguna ya yi bayan gida, amma yana tsugunawa ƙasa za ta dare, ita ma tana so kar mutane su zo su ɗiba. Annabi na tsugunawa ƙasa za ta ba taɓa ganin bayan gidan annabi a ƙasa ba. Yana tsugunawa ƙasa za ta buɗe. Kai haka kake tsuguna mu gani. Kai in ka tsuguna kafin ma ka tashi ƙuda sun bibiye ka, amma ka ce wannan mutum ne kamar kowa, auzu billahi. Haka fitsari, annabi in zai yi fitsari ƙasa darewa take yi. Bai taɓa yin fitsari an ga lema ba cewa ga ƙasa ta jiƙe. Kai haka kake? Annabin da ya fitsari a kasko cikin dare, saboda yana son ya koya wa mutane cewa cikin dare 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 abu ne mai hatsari. In mutum zai yi to ya dinga yin fitsari ne a ɗaki misali, in dai ba larura ba. Yana so ya koya wa mutane cewa kar a riƙa yawan fita da daddare. Cikin dare sai ya tashi ya fitsari a wani kasko haka. To akwai baiwarsa wacce ya gada daga gurin mahaifinsa, Ummu Aimana kenan. Sai kishi ya kama ta, sai ta shigo tana ta lalibe, tana ta lalibe, tana neman ruwa bata ji ba. Sai ta zo daidai kaskon da ma'aiki ya zuba albarkan nan, sai ta ji hannunta ya ɗan nutse haka, ta ji lema, sai ta ɗauka ruwa ne, ta ɗauka ta kwankwaɗe. Da safe annabi ya ce, aina aina Ummu Aiman, aina Ummu Aiman, ina Ummu Aiman, ina Ummu Aiman? Da ta zo sai ce, ki je ki duba ɗaki, jiya na yi fitsari da daddare, ki je ki zubar. Sai ta ce, ya Rasulullah, ai jiya na ji kishi, na nemi ruwa ban samu ba, to ina jin wannan abin na shan. Ya ce, to kin sha? Ta ce ya ce, to har abada ba za ki ciwon ciki ba. Kai yanzu in wani kai fitsari, ka ji fa, fitsari a kasko aka ɗauka aka kai hanci, amma ba ji komai ba, kuma aka kai baki ba ji zartsi a baki ba, kuma abin ya shiga ciki, maimakon ma ya daburta ciki sai aka ce ya zama magani, kuma har abada har ta koma ga Allah Ummu Aiman bata ƙara ciwon ciki ba. Kai yanzu duk wanda kai afo ya kuskure ya sha, yaushe ma zai iya sha, tunda yana kaiwa hancin shi zai ji. Amma mutanen nan ce wai annan mutum ne kamar kowa. Saboda ga mutane su ji tsoron Allah.
Mutane su ji tsoron Allah. Annabi ba abin wasa ba ne. Annabi ba abin wasa ba ne. Kula billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tazuru qad kafartum ba'da imanikum. Yiwa annabi izgili kafirci ne. Cewa nan mutum ne kamar kowa. Ko gwamna, ina ganin gwamnan jihar su a gaban shi ya zo taro, ba wanda ya isa cikin ya ce gwamnan na mutum ne kamar kowa, ko za su iya faɗa? So da su gwamna ya fi musu akan annabi. Annabi ya wuce wasa. Annabin da ya ɗibi ƙasa ma ya jefa, Allah ya ce shi ya yi. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Annabi an kama hannun shi an yi mubaya, Allah ya ce hannun shi aka kama. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Amma shine za a ce wai mutum ne kamar kowa. Wannan ana matsa bakin wasu mutane ne suna faɗa domin wanda yake bin hanyar su ya gane cewa hanyar ƙarya yake bi. Don babu muminin da zai ce annabinsa mutum ne kamar kowa. Kaji dai Allah yana ta gaya mana, ana ta gaya mana. Duk kafirin Allah zai maganar su, me suka yi wa annabawansu? Sai ka ji Allah ya ce ai sun ce mutum ne kamar mu, mutum kamar mu, mutum kamar mu. Mutanen annabi Nuhu sun faɗa, mutanen annabi Hudu sun faɗa, mutanen Annabi Salihu sun faɗa, yanzu ga Fir'auna da jama'a shi ma sun faɗa. So da haka a bakin suwaye kake jin annabi mutum ne kamar kowa? Ila fir'auna malaihi fastakbaru wa kanu qauman alin faqalu anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun fakazzabuhuma.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Allah ya ce fakazzabuhuma, sai wayannan mutane wato Fir'auna da jama'arsa, duk da waɗannan mu'ujizozi da aka nuna musu, duk da waɗannan mu'ujizozi da aka nuna musu, amma fakazzabuhuma, wato daga baya bayan duk an gama musu bayani, annabi Musa ya gama musu bayani, fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata Annabi Musa da Haruna, suka ƙaryata waɗannan manyan bayi na guda biyu, in ji Allah. Fakanu, saboda haka sai suka kasance wato Fir'auna da jama'arsa sanadiyar ƙaryata Annabi Musa da Haruna sai suka zama na minal muhlakina, cikin waɗanda aka halakar, waɗanda aka halakar, wato ba su ci riba a duniya ba ballantana lahira. Har yau ɗin nan suna cikin wuta, har yau ɗin nan. Ƙur'ani yana cewa annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Su mutanen Fir'auna ana gicciya su a cikin wuta ne, ana gicciya su ga wuta safiya da maraice. Amma ranar da alkiyama za ta tsaya, a wannan rana kuma sai a ce adkhilu ala fir'auna, ku mala'iku ku shigar da wayannan mutane na Fir'auna ashaddal azabi, azabar da ta fita da tsanani. Kaga laifinsu na farko da aka fara cewa sun yi shine sun cewa annabawan mutane ne irinmu. Ba kawo magana cewa sun kafirce musu ba, a abin da aka fara cajin su da shi shine mene? Cewa annabawa mutane ne kamar su. To ballantana ka ƙara kuma da cewa iyayen annabi ma ƴan wuta ne, a'udhu billahi. Kaga shi Fir'auna bai ma cewa iyayen Annabi Musa ƴan wuta ba, Adawa ba su cewa iyayen annabi Hudu ƴan wuta ba, sai mai sallah zai dubi iyayen annabin da ya fi kowane annabi, manzon da ya fi kowane manzo, sai ya dubi annabin sai ce iyayen shi ma ƴan wuta ne, a'udhu billahi. Kai yanzu ko dagacin garin ku ka cewa iyayen shi ƴan wuta ne, ka zauna lafiya? Amma saboda ba a ganin darajar annabi, ba sa gani, saboda su nuna shi ba komai ba ne, ai iyayen shi ma ai ƴan wuta ne, a'udhu billahi, haka suke faɗa. Fa kazzabuhuma fa kanu minal muhlakin.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Duk wani hadisi da zai ba annabi daraja zaka ji sun ce da ifi ne, amma duk hadisin da zai nuna cewa misali annabi ba wani abu ne, zaka ji su a gurin su sahihi ne.
Kowane mutum ko sai buɗe baki da an faɗi darajar annabi sai ka ji ai hadisin da ifi ne. A shin hadisi da ifi ba hadisi ba ne? Ko da ma hadisi da ifi ne, baka kawo hadisi ingantacce ba da ya ture wannan magana ai. An ce annabi yana da alfarma, sun ce hadisin da ifi ne, wani ya ce ma a maudu'i ne ai, wai hadisin ƙarya ne cewa annabi yana da alfarma, cewa a nemi alfarma da annabi, wai hadisin hadisi ne na ƙarya, a'udhu billahi. A ƙa'ida malamai sun yi magana akan hadisi da ifi. Hadisi da ifi ba wai annabi bai faɗa ba ne, ba wai ana nufin ba hadisi ba ne. Malamai sun yi magana iri uku akan hadisi da ifi. Na farko suka ce ba a aiki da hadisi da ifi a wajen ahakam da fada'il, wajen hukunce-hukunce da abubuwa masu na falala ɗin ma ko su ne ba za a aiki da hadisi da ifi ba. Na biyu suka ce za a aiki da hadisi da ifi mutlaƙan, ko a wajen hukunce-hukunce ko a wajen fada'il za a aiki da hadisi da ifi. Magana ta uku kuma shine waɗanda suka ce za a yi aiki da hadisi da ifi a wajen fada'il, musamman idan hadisin ya cika wasu sharuɗa na hasani ko sahihi, za a aiki da shi. So da haka a ƙa'ida idan mutum ya faɗi magana ya ce annabi ya faɗa, ko da ka ce hadisin da ifi ne, mutane ya kamata ne duk wanda ya ce hadisi da ifi ne ku gaya mai, ku tambaye shi wani irin hadisi da ifi, kuma ya aka yi hadisin ya zama da ifi, ya ke zama da ifi. In kai ka ɗauki cewa ba za ka yi aiki da shi ba, to akwai malamai daga ciki har Ahmadu na Hanbal, har Abu Dawuda radiyallahu anhu, waɗannan manyan mutane guda biyu sun yadda da cewa ana aiki da hadisi da ifi mutlaqan, sai dai an samu hadisi sahihi ko hadisi hasani wanda ya karo da wannan, to sai amfani da maganar hadisi sahihi. Amma ai hadisi da ifi in dai ba a samu magana sahihiya ba, hadisi sahihi ba a samu hadisi hasani ba, ai ya fi magana kowa a cikin rijal, a cikin mutane. Waye za ka ce annabi ya ce, ka ce gawa ne ya ce? So da ka duk ka lura da su, duk hadisan da za ka ji sun ce da ifi ne, to ya shafi annabi ne. Amma na cewa annabi iyayen shi na wuta, wannan sahihi ne, saboda hadisin ya nuna iyayen maƙiyansu, iyayen maƙiyansu yan wuta ne, saboda haka wannan sun rungume shi. Allah bai alƙawarin zai tsare hadisai ba, abinda Allah ya alƙawarin zai tsare shine alƙur'ani. Saboda haka irin waɗannan da suke cewa iyayen annabi yan wuta ne, kai in sun samu dama ba za su rubuta ba, saboda su nuna annabi ba wani abu ba ne. Amma shi mai faɗa in wani ya ce to ai kai iyayenka kai ma ɗan wuta ne, Allah zai ji daɗi, amma zai gaya wa annabi. Yadda za ka gano maƙiyan annabi ne, ƙaddara ma haka ne, to wace riba za ka ci, kuma masu sauraron ka me za su fa'idantu da shi in ka gaya musu cewa iyayen annabi ‘yan wuta ne? Wace riba za ka ci? So da ga ƙur'ani da ga ake karanta shi ka ɗauki darasi. Su wane ne kake jin suna cewa annabinsu mutum ne kamar kowa? Gashi nan dai muminai ne da shugaban muminai Annabi Musa da Harunu, kafirai da shugaban kafirai Fir'auna da jama'a shi. Su waye ke cewa annabinsu mutum ne kamar kowa? Wani ɓangare? Saboda a zamaninka Allah ya kawo maka alama da za ka gano gaskiya ko ta wannan. Su waye suke girmama annabi? Su waye ke cewa iyayen shi ‘yan wuta ne? Auzu billahi. Fakazzabuhuma fakanu minal muhlakin. Wa laqad atina Musa alkitaba. Allah ya ce wa laqad, wallahi haqiqa, atina Musa alkitaba, mun ba wannan babban annabi, Annabi Musa, littafi, shine littafin at-Taura, la'allahum yahtadun, domin su bani Isra'ila ko cewa sa samu shiriya, sa shiryantu, domin an saukar da at-Taura ne bayan halakar da Fir'auna da jama'arsa. To lokacin da aka halakar da Fir'auna, aka halakar da jama'ar Fir'auna, sai Allah ya kawo wa Annabi Musa, ya saukarwa da Annabi Musa littafi, saboda bani Isra'ila su samu littafi wanda zai gaya musu abin da Allah yake so a yi da abin da Allah baya so a yi.
Shine littafin Attaura. Littafin Attaura yana da ayoyi miliyan 1 ne, domin yana da surori 1000, kowace sura tana da aya 1000, saboda haka 1000 so 1000 miliyan 1 kenan. Amma gaba ɗaya ilimin shi da ilimin sauran littattafai ma 102 ka haɗa da shi 103, ilimin su gaba ɗaya an zuba a cikin Alƙur'ani mai ayoyi 6,666 a wata ƙira'a. Sannan ilimin ƙur'anin gaba ɗaya an zuba a Fatiha, ilimin Fatiha gaba ɗaya an zuba a Bismillah, ilimin Bismillah gaba ɗaya an zuba a ɗigon ba na Bismillah. A Taura kenan. Walaqad atina Musa alkitaba la'allahum yahtadun.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرير ومعين.
To sai kissar kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bayan yanzu an gaya mana an halakar da Fir'auna da jama'arsa, duk da daɗewa ya yi a mulki da ya yi, yau gashi ya zama tarihi. Fir'auna shekarar shi 400 yana mulki. Shi ba cewa zango ɗaya, zango biyu ko zango na uku abin ma ya ruguje a ƙi samun zango na uku. Shi Fir'auna shekara 400 yana mulki. Saboda jin daɗin mulki da kuma istidraji da Allah ya mai, sai ya kwana 40 bai yi fitsari ba, bai ji fitsari ba. Sai ya kwana 40 bai yi bayan gida ba, bai ji Fir'auna. Amma yau gashi ya zama tarihi. Da haka ne muke yawan gaya mutane, musamman masu mulki, duk daɗewar da za ka yi, duk daɗewar da za ka yi, wallahi dole ne ka kana gani ka bar mulkin ko kuma mulkin ko kuma ka bar mulkin ko mulkin ya baka, dole cikin biyu sai an yi ɗaya. So da haka babban abin da ya kamata ka yi in ka samu dama shine ka yi abin da za ka bar tarihi mai kyau, cewa a lokacin kaza na alheri, ka yi kaza na alheri, ka yi kaza na alheri, ka yi kaza na alheri. Wannan shine abin da ya kamata a masu mulki su yi, musamman shi Fir'auna mai mulki ne, ya shahara a mulki, ya tattaka mutane. Sannan da ya shahara a mulki, ya amfani da mulki ne ya amfani ƙabilarsa, ya cutar da babban darasi ne, in kana mulki ka yadda ka cuci ƙabilar wasu ka fifita taka, ba ka yi adalci ba. Misali in Bahaushe ya hau mulki, to da Bahaushe da Gwari da Kaje da Bakatafe da Bafulatani da Babarbare da kowa da Ibo da Biyar duk ɗaya ne a wurin shi kawai. Ka hau mulki ka fifita jama'arka, wannan ya yi daidai da irin abin da Fir'auna yake nan. Don shi mai mulki abin da ake so adalci. In ka hau mulki yanzu ka zama na kowa, ba na ƙabilarka ba ne. In har za ka yi wani abu wanda za ka fifita ƙabilarka, sai dai ka yi da kuɗin aljihunka. Da sallah, in sallah ta matso, kana mulki kana da kuɗi, ka iya ware kuɗinka daga account ɗinka ka yi withdrawing kuɗi, ka sami rabin da wasu manyanmu suka yi, ka samu korayen yadi da masu ruwan kwai ɗin nan alawaye wanda aka rina, kai manya-manyan riguna a kai garinku, shikenan. Tunda abin da suke yi kenan, ba sa taimakon kowa sai irin wannan. To amma akan mulki kai wa kowa adalci ne, kar kai amfani cewa kai Bahaushe ne, saboda haka kai amfani da mulki ka gallazawa wata ƙabila, ƙabila ka kuma ka amfane ta. Yayin da Allah zai casa ka, Hausawan ba za su iya kare ka ba. Saboda haka adalci shine adalci. Shi mai mulki ‘ya'yan kowa kamar mutum ne da ‘ya'yan shi. Kar ka fifita wannan a cikin wannan, kai adalci a cikin ‘ya'yanka. Haka mai mulki ya adalci a cikin mutanen da yake mulka. Rashin adalci, ka fifita ƙabilarka ko ka fifita yankinka akan na wasu, to irin alama ce ta mulkin Fir'auna. Duk aikin wahala kawai sai ya sa Bani Isra'ila ke yi, tunda shi ba ƙabilar Bani Isra'ila ba ne. Amma duk wasu abubuwa masu tsoka ƙabilar shi ta Ƙibɗawa ke yi. Yau ba gashi ya zama tarihi ba. So daga shugabanni su adalci ne. In kana so ka fifita ƙabilarka ko yankinka, to kai amfani da dukiya taka, amma dukiyar mulki ta duk waɗanda suke ƙarƙashinka ne. Allah ya ce walaƙad atina waja'alna ibna Maryama. Nan kuma za a kawo kissar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce waja'alna ibna Maryama, mun sanya ɗan Maryamu wa ummuhu da mahaifiyarsa ayatan, sun zamana aya, wato sun zamana wata mu'ujaza, wani dalili wanda yake nuna ikon Ubangiji. Kafin nan Ibnu Maryam, Wannan suna Ibn Maryam, Ibn Maryam ya zo so 23 a cikin Alkur'ani. So 23. An fara faɗe shi a Suratul Baƙara, an faɗi biyu a Baƙara, amma surar da ta fi samun Ibn Maryam ita ce Suratul Ma'ida. Akwai Ibn Maryam, Ibn Maryam guda 10 a cikin Suratul Ma'ida. Sannan an faɗi Ibn Maryam ne guda 23 nan an raba ne wa an rabawa surori 11 ne. A cikin sura 11 ne aka samu Ibn Maryam 23. Ibn Maryam na ƙarshe su ne wanda za su zo su biyu a cikin Suratul Saffi, wato sura da Allah ke cewa sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul Hakim ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. A cikin wannan sura zaka je Ibn Maryam su biyu. To daga nan Suratul Safi ba za ka ƙara jin Ibn Maryam ba. A wannan sura kuma Ibn Maryam ya zo su ɗaya, shine wanda aka faɗa yanzu. Daga nan ba za ka ƙara ji ba, kuma kafin wannan baka ji wani ba. Saboda haka Ibn Maryam guda ɗaya ne ana. Dan me ake kiran shi Ibn Maryam? Sai aka ce ɗan Sayyidatuna Maryam, ba faɗi baban shi ba, saboda mene? Ba shi da mahaifi, yana ɗaya. Dama Allah ya ce aya ne kamar yadda za mu yi bayani. Wannan yana nuna cewa Annabi Isa ba shi da mahaifi sai mahaifiya, ita ce Sayyidatuna Maryam alaihi salam. Ayatan, wato mun maida Isa ɗan Maryamu da mahaifiyar shi sun zama na mu'ujaza, sun zama na aya. Ta yaya suka zama aya? In ka ɗauki Ibn Maryam ɗin alaihi salam, duk halittar Allah gaba ɗaya tun daga ɗan adam na farko ya zuwa ɗan adam na ƙarshe, babu wanda ya samu matsayi na haihuwa irin na Annabi Isa. Shi kaɗai ne wadda ta haife shi namiji bai taɓa kwanciya da ita ba, taɓa ta ma bai taɓa yi ba, ta hanyar aure, ballantana a ce ta wata hanya mummuna. Amma kuma duk da haka ta samu ciki. Sannan kuma aka haife shi, ran da aka samu cikin shi a ranar kuma aka haife shi. Duk a cikin mutane babu wanda ya samu wannan. Mutane sun zauna wata 9 da kwana 10, wasu wata 6, wasu watanni misali, wasu shekaru ma. Amma shi a yau kaga bai ba mahaifiyar shi ma'ana tsawon wahala ba, yau yau ta samu cikin shi, yau yau ta haihu. Sannan kuma yau yau ya fara magana, sannan yau yau kuma ya fara wa'azi. Yanzu an samu cikin shi a yau, aka haife shi a yau, sannan kuma ya fara magana yau, kuma ya fara wa'azi a yau. Da haka lalle ba karama aya ba ce, lalle mu'jiza ce, alama ce mai nuna ikon Ubangiji shi Annabi Isa alaihi salam. Haka nan mahaifiyarsa ita ma aya ce, saboda duk a cikin mata babu wanda ta samu wannan, babu. Ba wata mace da ta ɗauki ciki kawai na 'yan awoyi ta haihu. Sannan bayan haka dabino ya riga ya bushe, jira yake kawai a sare shi a riƙa ƙonawa. Amma Allah ya ce ta kama ta girgiza, ta kama ta girgiza, sannan ya fitar da ganye, ya ‘ya'ya a rana, kuma ‘ya'yan suka nuna a take, kuma ta ci a take. Banda ita duk a cikin mata waye ya samu wannan? Kuma ta fara magana da ɗanta a yau, ran da ta haife shi ranar ta ji magana shi. Sannan kuma ɗanta ya mata lauya ya kare ta. A ranar da ta haife shi ranar ta fara cin amfanin ɗan. Sun tuhume ta da cewa tana lalata ne, ce a ya ce a inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ataniyar kitaba, ya bani littafi. Ya ci gaba da magana, ya kare mahaifiyar shi. Shi Annabi Isa a ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, a ranar mahaifiyar ta fara cin amfanin haihuwa a ranar. So da sai da tuna Maryam ita a ranar ta fara cin amfanin haihuwa. Da haka Allah ya ce su ayoyi ne. Sannan yana daga cikin mu'jiza ta Sayyidatuna Maryam, Allah ke kawo mata abinci da ikon shi. An sanya ta a wani ɗaki a saman masallaci, Annabi Zakariya alaihi salam sai yana hawa, in zai je wurinta sai ya sa tsani, sai ya shiga ta wata kafa.
Amma duk sanda ya shiga shi bai ban mata abinci ba, amma in ya je sai ga abinci a wurinta, sai ga abinci a wurinta. In lokacin sanyi ne sai ga irin abincin lokacin zafi ne, wato kar a ce lokacin sanyi ne wani ne ma ya yi a gidan shi ya kawo mata misali, ko wani ne ya kawo. In kuma lokacin sanyi ne sai a ga abincin zafi, lokacin zafi a ga abincin sanyi, lokacin sanyi. Ya tambaye ta, anna laki haza? Annabin Allah da kanshi fa shi ma abin ya bashi, bai ba ta abinci ba, sannan babu wanda ya sai je wurinta, domin da ya sauko sai ya janye tsani. Anna laki haza, ta ina kike samun irin wannan abinci ne? Ta ina kike samu? Me ta ce? Min indillah, daga wurin Allah. Sannan ta ci gaba da bayani, ko kuma Allah ne ƙarasa magana, inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisabi. Saboda haka ita ba ƙarama aya bace, Allah ke kawo mata abinci. Ga ta waliya ce ba. Da Allah duk wannan daraja da Sayyidatuna Maryam ta samu, sanadiyya wa ta samu? Sanadiyar ɗanta Annabi Isa. Ɗanta Annabi Isa ya kai Annabi Muhammadu? To ya za a yi mahaifiyar Annabi Isa ma Allah ya ce wa ummuhu siddiqa, mahaifiyar shi siddiqiya ce, siddiqiyar ɗanta ne Annabi Isa. Saboda wa ta samu wannan matsayi? Ɗanta. Ya za a yi Sayyidatuna Aminatu wanda ɗanta shine fiyayyen halitta, ita ba za ta samu matsayi ba sai wuta? Auzu billahi. Ko abin da mutane ne za su gane na harkar duniya, ya za a yi gwamnatin wata jiha ta saiwa mama gwamnan jihar mota ta riƙa hawa, a mama kwamishinoni, kowane kwamishina a jihar gwamnati ta ce a saiwa iyayensu mota. Allah kana da hankali ka ce to mama gwamna fa, ai ba sai an gaya maka mama gwamna ba. In dai har an ce iyayen kwamishinoni a ba su motoci su riƙa hawa, ai ba sai gidan rediyo ya gaya maka har maman gwamna ba ma. Domin abin da ya kamata ka gano a nan, su kwamishinoni da gwamna waye a gaba ne? To wanda ma shi ya naɗa su albarkacin shi suke ci, iyayensu ma sun samu mota balle shi. Sai da tuna Maryam ta samu siddiƙanci albarkar ɗanta Annabi Isa. To menene tunaninka ga mahaifiyar wanda ya fi Annabi Isa albarka? Amma ita mahaifiyar Annabi Isa ranar lahira kawai Annabi Isa yana cikin aljanna sai ya je gurin mamashi. Amma shi kuma Annabi Muhammadu a magana waɗancan mutane sai tana wuta, ba yadda zai ya ganta, sai dai ya ganta ya hange ta a wuta, a'udhu billahi. Allah wannan hankali zai kama. Amma wayannan mutane suna faɗa. In kana so ka gano tashin hankalinsu, ka gano ƙaryarsu, ka ce malaminsu yana wuta, ka gani. Ka ce malaminsu na wuta, ka ga me zai faru. Za ka ji sun ce ana zage-zage, amma su sun ce annabi yana wuta ba zage-zage ba ne. Amma yanzu kana cewa malaminsu yana wuta, za ka ji wa gaya maka, ka je ka gani ne, za ka ga yanzu hankali ya tashi. Amma su an gaya musu, misali a ce malaminsu na wuta, hankalinsu zai tashi, amma su da bakinsu suke cewa kuma iyayen annabi na wuta. Auzu billah. Wajalna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin. Allah ya ce wannan babban bawa nawa Isa alaihi salam da mahaifiyar shi Sayyidatuna Maryam, wa awaynahuma, sai muka tattaro su muka kawo su ila rabwatin, zuwa wani guri mai tudu. Rabwa ko ribwa ko rubwa, jam'in shuruban ko rubiyun, wato shine abin da ake cewa Jigawa, wato tarin ƙasa, guri mai tudu haka. To wannan wuri da aka kawo Annabi Isa da mahaifiyarsa alaihi masala, malamai sun yi maganganu da yawa a kai. A ina ne wannan guri mai tudu yake? Guri mai ruwa, guri mai kayan amfanin gona, gurin da ƙasar shi ƙasa ce ta noma mai fitar da albarkar noma sosai, a wani guri ne? Wasu suka ce a'a, a Damascus ne, wato Dimashq. Damascus yanzu shine babban birnin Syria. Wasu kuma suka ce a'a, a Baitul Maqdis ne. Wasu kuma suka ce a'a, Bethlehem ne, wato Baitul Lahamin da Larabci. Bethlehem garin da aka haifi Annabi Isa alaihi salam. So da haka kowanne aka ɗauka yayi. Babban dai abu shine Allah subhanahu wataala ya kawo su wani guri, wani guri mai tudu.
Wanda yake da ƙasa mai albarka, sannan kuma zati ƙararin, gurin guri ne wanda yake da wurin zama, wa ma'inin, da kuma ruwa mai yawa, mai yawo, ruwa mai gudu. Wato inda Allah yana gaya mana inda ya kai su ya zaunar da su wuri ne wanda yake wurin zama da ya dace, sannan kuma wurin akwai ruwa, ga ruwa nan mai gudu, saboda su sha, su yi wanka, sannan kuma su yi abubuwan da suke buƙata da ruwa ɗin. Wato wannan wuri yana nuna mana duk garin da ba shi da ruwa, to babu shakka gari ne wanda yake bai ci gaba ba. Da haka abin kunya ne ga ƙasarmu Najeriya, yau sauran kwana 40 mu cika shekara 50 da samun mulkin kai, amma har yanzu mafi yawan garuruwanmu ba su da ruwa. Sannan gurin ma garuruwan da ke da ruwan, in famfon aka buɗe, to mai mulkin wannan jihar ba zai iya kofi biyu da wannan ruwan ba, ba zai iya sha ba. Shi ba zai sha wannan ruwan da yake ba talakawan shi ba, ba zai yadda ma a yi wa 'ya'yan shi wanka da wannan ruwan ba, balantana shi ya wanka da wannan. Sha dai ba zai yi ba. To wanda ma ɗin ba za su iya shan ba, su ba mutanen ba sa bayarwa. Ga ƙarafuna nan na famfo gigin-gigin a wurare za ka gani, kai ka ce ƙunda a gonaki, amma ba ruwa, ba ruwa. Ba ka da garantin awa 24 akwai ruwa, sai dai ka tara. Mu ana kawo mana da daddare ne, saboda ka ka bari ranar bacci ya kwashe ka kenan. A ce har yanzu ba za mu iya samawa da gwamnati ba za ta iya samawa da mutane ruwa wannan na sha, ruwa, ruwa. To Allah yake gaya mana wurin da yake Annabi Isa da mahaifiyarsa akwai ruwa a wurin. Wato wannan ana nuna mana kenan duk guraren da mutane suke zama, ka ji fa mutane biyu ma wurin da za su zauna sai da Allah ya tanadar musu ruwa. Wannan yana nuna maka cewa mutanen da suke ƙarƙashin mulkin ka, kai ƙoƙari ka samar musu ruwa. Wa shekara 50 ɗin nan me ake ne har yanzu ba ruwa? Ba ruwa. Ka ji ba nan Saudi Arabia, ga mutanen ƙasar, sannan ga mutane alhazai da za su zo, amma ka shiga wanka, wannan ruwa na wankan nan mai zubowa shawa ɗin nan sai ya kaman zai fasa maka kai saboda ƙarfi. Kuma kai ruwan ake a tanki-tanki gidaje, amma gashi nan a wadace. In ka ga ka je ka kunna ba ruwa, to mai gadin gidanku ne ya kulle. Amma mu nan ba ruwa. Tana yawa ka ji sun ce ai yawa ne, ana da yawa ai Najeriya. China fa, tun da kike ka taba ji mutanen China na kukan ruwa? India fa. Amma mu mutane miliyan 150 kacal an kasa samun mana da ruwa. Allah ya kiyaye. Na'am. Akwai na'am. Na'am. A saboda haka ya kamata da Allah shi.
Dan Allah malam yana tambaya shine akan Ahlul kitabi. Yace shin a wannan zamanin waɗannan wanda muke tare da su su ne Ahlul kitabi?
To waye karkashe Ahlul kitabi? In wayannan ba su ba ne. Waye kashe su? In wayannan ba su ba ne. Su haka su ne. Suna da littafi, in ka je wurinsu suna da nasu littafin. Saboda haka ko cewa sun jirkita littafi bai tasar da su cewa Ahlul kitabi ba ne, domin dama littafi ɗaya ne Allah ya alƙawarin zai tsare shi ne Alƙur'ani. Saboda haka taƙaice wayannan Kiristoci da kuma inda Yahudu suke masu amfani da Taura su ne Ahlul kitabi. Na'am.
Sai tambayarsa ta biyu ce a game da sallar tarawihi. Yace raka'a 10 da ake yin sallah a sallama kowane raka'a biyu. Yace to shin zai iya yin raka'a niyya ɗaya ta gama dukkan raka'o'i 10 ko duka bayan sallama sai ya nemi?
Zai iya yi, amma abin da ya fi sallar da ake rarrabawa bibiyu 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 da an yi biyu a yi sallama, to yana da kyau in za a je ta gaba ya tajdidin niyya, domin tarawi za ka iya raka'a biyu da an yi sallama farko kawai shikenan kai ka yi gaba ka yi tarawinka, ka fahimta ai. Saboda haka ba dama mafi karanci shine raka'a biyu, ko da qiyamul laili ne tahajjudi.
Mafi karanci shine raka'a biyu. Saboda haka kiyasi da azumi wanda in mutum yana yi a jere bai tsaya ba, misali niyya ɗaya ta wadatar. Amma duk ran da ya tsaya ko saboda rashin lafiya ko saboda in mace ce saboda al'ada da sauransu, duk ran da zai ci gaba sai ya yi tajdidin niyya. To saboda haka abin da ya fi kyau duk sanda aka raka'a biyu na tarawih aka yi sallama, yi tajdidin niyya, domin yana da dama da an yi sallama ko sallama farko ko ta biyu ko ta uku ya yi gaba, shi ya yi nashi tarawih. Na.
Sai wani ya ce assalamu alaikum, Allah ta'ala ya ƙara kiyaye mana kai, ya ƙara ma kuma kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah malam ga sadakar 200 nan a sa ƙanin Haruna Sa'idu a addu'a wanda ya bata wata 2 kenan, Allah ya bayyana.
Allah ya bayyanar da shi dan alfarmar Annabi Muhammadu, dan alfarmar Alkur'ani. Amma 200 na ba kwamiti. Na gode, Allah saka da alheri. Na.
Sai ɗaliban makarantar Kaduna State University, ma'ana KASU, suka ce mu ɗaliban wannan makaranta muna maka saƙon gaisuwa, muna miƙa saƙon gaisuwar mu ga Sheikh Abdullahi Haliru Abdullahi Maraya.
Na. Na.
Hakika muna jin daɗin karatunka yadda kake kare addinin musulunci da kuma ɗariƙar Tijjaniya da kuma faila. Muna fatan Allah ya ƙara maka lafiya da basira dan alfarma Annabi Muhammadu Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wanda ya ce shi ma yana da tambaya guda biyu. Ya ce tambaya ta farko, ya ce shugaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana da shekara nawa ne ya yi Isra'i da Mi'raji?
Ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, saboda malamai sun yi maganganu kan lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji. Amma magana mafi ƙarfi shine ya yi Isra'i da Mi'raji ne ya rage mishi watanni ko kuma shekara ya hijira zuwa Madina. So da kan an ɗauka an yi Isra'i da Mi'raji, annabta na da shekara 12. So da haka annabi yana da shekara 52 kenan ya yi Isra'i da Mi'raji. Na.
Sai wannan yake tambaya ce zuwa ga Malam Haliru Maraya da fatan Malam ya sha ruwa lafiya. Ce tambaya ta shine ina da mata wadda ba ta son kula da addini. Na kuma yi mata gargaɗi, na yi nasiha, abin ya ci tura.
Na. Na.
Ya ce shin ina iya rubuta mata saki mu rabu akan haka?
Sanda zai neme ta ni ya tambaya? Ai ba ni ya tambaya ba.
Amma ta ƙi bin Allah, ta ƙi bin Allah ne a karon kallon.
To ko? To mutum yana da dama ya yi abu sai ya tambayi wani? Sanda zai neme ta ni ya zo ya tambaya?
A ta ƙi bin Allah a karon kallon. Ta
To ai misali da ita ce za ta yi wannan tambaya, bai kula da addini kaza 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 ya za ta, saboda ita shari'a ba ta ba ta dama ta rabu da miji ba. Amma mutumin da yake da dama yau in ya ce ya rabu da ita misali shikenan, ka fahimta ai. Ni in ce ya sake ta ran da ya ga te kwalliya ya ji haushi na?
Ja mata kunne.
Yana da dama. Na.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Mai ta hasbunallahu, mai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 50.
Akwai
Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Akwai wani bawan Allah dan uwanmu yana bara addu'a ga mahaifiyar shi Asiya, Allah ya kara mata rahama dan alfarma annabi Muhammad. Na'am.
Sai iyalan gida Alhaji Hussaini su ma sun aiko da aima yaran gidan addu'a wanda Allah ya masa rasuwa yau da asuba.
Na'am, Allah ya gafarta mishi dan alfarma annabi Muhammad. Amin amin. Kowanne a harkar mutum neman abinci, kasuwanci, aikin gwamnati, aikin kamfani, aiki da mashin, komai mutum yake na neman abinci na alheri. Allah ya ƙara mai albarka, Allah ya ƙara wa hanya albarka dan alfarma annabi Muhammadu, alfarma shi Tijani, alfarma shi Ibrahim, albarka Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha da Salatul Fati.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.